Masu kallon mu, za ku saurari labaran matashiya. Farko ga kanin labaran. Gwamnatin jihar Kano za ta samar da sabbin maƙabartu a sassan jihar. An gano wani gida da ake siyar da jarirai tare da ceto mata kimanin 20 masu juna biyu. Ministan albarkatun man fetur na Saudiyya ya ce muddin aka ƙyale ƙasar Iran tana abin da take so, to kuwa tattalin arzikin duniya na cikin barazana. Kanun labaran kenan kuka saurara, yanzu ga cikakkun labaran tare da ni Ahmad Hassan. A yau muna 30 ga watan Muharram shekarar 1441, wanda ya daidai da 30 ga watan Satumbar 2019. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta samar da sabbin maƙabartu guda biyar a sassan jihar don magance matsalar cunkoson maƙabartu da ake fuskanta a faɗin jihar. Shugaban kwamitin da ke kula da maƙabartu na jihar Kano, Sarkin Fadar Kano, Malam Ado Kurawa, shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Ado Kurawa ya bayyana hakan ne ta bakin sakataren kwamitin, Alhaji Tukur Yusuf Tarauni, inda ya ce gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kansa ya umarci kwamitin da su binciko filaye da za a mayar da su maƙabartu, kasancewar da duk maƙabartun sun cika. Yanzu haka dai ana neman filaye a shiyoyin jihar ta Kano. Wato za a samar da filayen ne a gabashin Kano da kudanci, sai arewacin Kano da kuma yammacin Kano, daga bisani kuma sai tsakiyar ƙwaryar birnin Kano, inda ake sa ran samar da maƙabartun zai kawo ƙarshen cunkoson da maƙabartun ke fama da shi a faɗin jihar. A nan kuma kotun karɓar ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta jihar Kano ta ayyana 2 ga watan Oktoban shekarar da muke ciki a matsayin ranar da za a yanke hukuncin ƙarshe kan ƙarar da ɗan takarar gwamnan Kano a inuwar jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf da jam'iyyarsa, inda suke ƙalubalantar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen 2019. Jam'iyyar PDP da ɗan takararta ba su amince da sakamakon da hukumar zaɓe ta yanke ba, don haka suka garzaya kotu don bin kadinsu. Kotun bayan sauraron shaidu daga ɓangarori guda biyu, yanzu haka dai ta yanke ranar da za ta yanke hukuncin ƙarshe a kotun da ta ayyana 2 ga watan Oktoban shekarar 2019. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta ce ta yi nasarar kuɓutar da wasu 'yan mata guda 19 ɗauke da juna biyu da kuma wasu ƙananan yara guda huɗu, wanda rundunar ke zargin an sato su ne, wanda rundunar ke zargin sato su aka yi, aka kawo su jihar domin yin aikatau. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandar ta jihar Lagos, DSP Bala Elkana, shi ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce an kama wasu mata guda biyu masu shekaru 40, wato Happiness Okoma da kuma Sherifat, da hannu wajen safarar mutanen. Elkana ya ƙara da cewa an sato matan ne zuwa jihar Lagos, inda aka mayar da su tamkar karuwai, suna samun ciki da suke haihuwa. Daga bisani ake siyar da jariran da suka haifa a kan kuɗi kimanin naira 100,000 zuwa 500,000. Hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantun JAMB ta ce kimanin ɗalibai 100,000 ne suka samu guraben karatu a jami'o'in ƙasar nan da sauran kwalejoji. Shugaban sashen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na hukumar, Dr. Fabian Benjamin, shi ne ya bayyana hakan a tattaunawa da ya yi da manema labarai a jihar Lagos. Benjamin ya ce hukumar na fatan za a amfana da kaso 80 zuwa 90 na guraben karatu ga waɗanda suka rubuta jarrabawar bana. Ya kuma
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana Kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin.
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To barkanmu da dawowa. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta saki shahararren ɗan jaridar nan kuma ɗan gwagwarmayar siyasa Chido Onumah, wanda aka kama jiya a filin tashi da sauka na jiragen sama da ke birnin tarayyar Abuja. Onumah ya shaidawa manema labarai cewa an sake shi ne da misalin ƙarfe 10 na daren jiya bayan da aka masa tambayoyi game da littafin da ya rubuta mai suna Dukkaninmu 'Yan Biafra Ne, wanda tun shekaru 3 da suka gabata aka ƙaddamar da littafin. Hukumar tsaro ta DSS yana tuhumar Onumah da yunƙurin kawo rarrabuwar kai a tsakanin al'ummar Najeriya. A don haka suka gayyace shi don ya amsa tambayoyi game da littafin da ya rubuta. Za mu leƙa ƙetare. Ministan albarkatun man ƙasar Saudiyya Yarima Mohammed bin Salman ya yi gargaɗin cewa farashin ɗanyen mai ka iya tashin gwauron zabi a kasuwar duniya muddin aka kasa ɗaukar mataki a kan ƙasar Iran. Yarima ya bayyana cewa akwai yiwuwar matsalar tattalin arzikin duniya ka iya taɓarɓarewa sakamakon rikicin da ke faruwa tsakanin Saudiyya da ƙasar Iran. Tun bayan harin da aka kai matatan man ƙasar Saudiyya a kwanakin baya, inda aka alaƙanta harin da a matsayin barazana ga tattalin arzikin ƙasar ta Saudiyya da ma duniya baki ɗaya. Sai fagen wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta gaza tsallakewa zuwa buga gasar cin kofin ƙasashen yammacin Afirka biyo bayan rashin nasara da ta yi a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Togo da ci 2-1. Wasan dai an fafata ne a tsakanin ƙungiyoyin biyu da ya gudana a ƙasar Senegal. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Togo ta taɓa doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya da ci 4-0. A wasan da suka fafata ne 'yan wasan da ke taka leda a gida, sai ga shi a jiya ma Togo ta lallasa Super Eagles da ci 2-1, wanda hakan ya ba ta tsaiko wajen samun damar buga wasan ƙasashen yammacin Afirka. To da labarin wasannin muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga muhimman kanun labaran da kuka kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin jihar Kano za ta samar da sabbin makabartu a faɗin jihar. Haka zalika kun ji cewa an gano wani gida da ake siyar da jarirai tare da ceto mata kimanin 20 ɗauke da juna biyu. Kun ji cewa ministan albarkatun man fetur na ƙasar Saudiyya ya ce muddin aka ƙyale ƙasar Iran tana abin da take so, to kuwa tattalin arziki duniya na cikin barazana. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labaran ya zo gare ku, musamman shugaban gidan Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Haisam da na karanto nake cewa ku kasance da mujallar Matashiya a koda yaushe.